Jarumi Musa Mai Sana'a ya yi wa matan Kannywood sabuwar fallasa fiye da ta Naziru Sarkin Waƙa. A yayin da masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood take tsaka da fama da jinyar da ta ɗan fara samun sauƙi a dalilin ciwukan da wasu daga cikin 'ya'yanta suka ji mata sakamakon wata rashin jituwa da ta gitta a tsakanin wasunsu, wadda ya kai ga fallasa da taunawa juna asiri a shafukan sada zumunta. A dalilin furucin da mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa ya yi na cewa ana neman wasu matan da lalata kamun a saka su a fim. To da alama dai fitaccen jarumi Musa Mai Sana'a daga dai masana'antar ta Kannywood ɗin shi ma ya zunguro sama da kara da wata sabuwar fallasa wadda ta fita Naziru Sarkin Waƙa, wadda kuma za ta sake fama wa Gwaggo Kannywood ɗin ciwukan da take tsaka da jinyar su. Jarumin Musa Mai Sana'an dai ya yi wata bankaɗa ne a kaikaice ba tare da ya kama sunan kowa ba, da sunan shawara ga matan da ke hankoran neman hanyar shigowa masana'antar don su masu zama taurari, da su yi wa kansu ƙiyamun laili, su canja tunani, domin babu abin da za su tsira da shi a cikin harkar sai lalacewa. Domin kamar yadda Mai Sana'an ya tasa wasu 'yan mata a gaba da ke da ra'ayin shiga harkar fim, yana musu nasiha daki-daki game da yadda farko, tsakiya da ƙarshen duk wata jarumar da take yin fim yake kasancewa, ya rufe ido ne tare da sun cewa matan Kannywood ɗin zani a kasuwa ta hanyar bayyana ɓoyayyun hanyoyin da suke bi wajen samun kuɗaɗen da suke facaka da su. Wanda a ƙarshe ma dai kamar yadda ya ce, bayan an gama amfani da jikinsu da lokacinsu da ƙuruciyarsu da surar jikinsu, sukan yi faɗuwar baƙar tasa ne a inda suke rasa tudun dafawa bayan sun tsufa an samu sababbin jini masu tashi. Ga dai cikakken bidiyon bayanin tonon sililin da Musa Mai Sana'ar ya yi wa matan da ke ciki da waɗanda ke shirin shigowa masana'antar Kannywood ɗin.
Wallahi tallahi, barin gaya muku gaskiya, kuma ban ce dole ku ɗauka ba. Ku mata ne a baibayen tausayi. Kullun ruɗin duniya, kullun abubuwa kuna kallon su a duniya suna zama muku ruɗu, babu lissafi, babu tunani. Idan tunanin ku fim, tun kafin ku shigo harkar fim, mutum nawa ne suka shigo harkar fim, suna ina? Da farko abin da zaki fara kwaɗayi, ɗaukaka. Zaki samu ɗaukaka, kullun ƙuruciya ki ake gani, kullun ana miki rudin duniya, wannan ya sai miki mota, wannan ya baki kuɗi, a sai miki waya mai tsada, a jaki wancan ya yaudare ki, duk ƙuruciyar ku ake gani. Daga nan shikenan sai ƙungiyoyi, sai a fara baku tallan kamfaninnika. Daga tallan kamfaninnika kuna jin daɗi, ana yi muku ruɗu. Bayan tallan kamfaninnika, daga nan shikenan sai bariki ta yi nisa, sai ta tafi Abuja. Idan bariki ta yi nisa, shikenan sai ƙungiyoyi na duniya su fara kwaɗayin ku da tauraron ku, suna ganin kun ɗaukaka. To ba wani abu suke yi wa ba, ɗaukakar ku suke kallo da ƙuruciyar ku suke kallo. Girma yana tafan miki, ke biki aure ba, biki bauta wa iyayenki ba, biki bauta wa Allah ba, biki taimaki rayuwarki ba, biki taimaki yan uwanki ba, kuma guri yana ƙure miki. Sannan in lokaci ya tafi, har abada lokaci ba zai dawo ba. Na farko kenan. Na biyu kuma abin da nake so in gaya muku, ko kuma in ce na uku, daga nan ana nan ana nan sai ku fara zama ambassador a Najeriya. Daga ambassador na Najeriya shikenan sai kungiyoyi su Illuminatis, su ƙungiyoyin nan da za ku riƙa ganin su na duniya, na bautar gunki, na bautar kada. Daga nan ana nan sai a riƙa turo muku da kuɗi, kina murna kin tafi London, kina murna kin tafi Ingila, kina murna kin tafi America. Shikenan lokaci kuma yana ƙure miki, za a fara baki kuɗaɗe, za a fara turo miki kuɗaɗe, sai a fara cewa to shikenan, je ki taimaki nakasassu, je ki taimaki marayu. Ana nan ana nan, suna nan kuma sai su ga ƙuruciye ki kin cinye ta, tsufa ya zo miki, sai a yayibo wani, sai a zubar da ku. Ana zubar da ku kuma ana nan kuma ana nan sai ki fara ganin a kuɗin fa da aka bani kina jin daɗin su, ayi ba wani abu ba ne. To a sannu zaki cinye kuɗin. Kina cinye kuɗin kuma shikenan sai ki fara ganin a'a, akwai mai fa mai tsada, akwai hoda mai tsada, har yanzu ina da mota. Biki san sanda zaki wayi gari kuma kin cinye kuɗin nan tasba, kuma sai a zo ba fim ɗin, sai a zo mutanen da kike ba su sha'awa kin daina ba su sha'awa. Kina can London ko Ingila, shikenan sai a aiko babanku ba yi da lafiya, ko babanki ba ta da lafiya, babanki ya mutu. Bayan babanku ya mutu, ana nan shikenan biki zo gaisuwar babanki ba, biki zo gaisuwar mahaifiyarki ba, kin yada yan uwanki ki. Shikenan ana nan ana nan ana nan, ba wani abu da zai kare miki. Tsufa ya zo miki ƙarshe, ki fara tsince tsince ko ki fara haukacewa, ki dawo shaye shaye, shikenan rayuwa ta lalace. Gashi baki da yaya, ana cikin wannan rayuwar kina tunanin fim, kuma fim ya zo ya kare. Ƙarya ce. Duk abin da baka kama Allah ba, babu inda zaka je. Mun ga jiya, mun ga yau, mun ga shekaran jiya. Yan mata nawa ne suka zo industry suka gama yayin su?
Wata har ta gama yayin ta na industry, wallahi ko a ja'in ba ta da fili. Gashi ta mallaki kuɗaɗen, kuma gashi sun tafi a banza, kin zo a banza taital bataiti. Don haka in kun ji, kunne ya ji, jiki ya ji, jiki ya tsira. Mu ma ba wayan mu ba ne, ba iyawan mu bace. Allah ya datar da mu. In dan fim ne, ku yi ta shigowa, ga fim nan, ku yi ta shigowa. Daraktocin ma kuma suna nan, artist ɗin ma suna nan, producer ma suna nan, sai ku
To sai dai wannan bidiyo na Musa Mai Sana'ar ya fara tare da ƙura a ciki da wajen masana'antar Kannywood ɗin, domin kuwa a yayin da wasu da ba sa ra'ayin harkar fim ɗin ma gaba ɗaya suke ƙara ƙarfafa hujjarsu na ƙyamar harkar da kalaman Musa Mai Sana'an a matsayinsa na ɗan cikin masana'antar ta Kannywood. Wasu kuwa na ganin daga yadda mai sana'ar ya tara wasu mata su ma 'yan fim ɗin ne yana ta surfa musu waɗannan zantuttukan, akwai yiwuwar watakila yana da rashin jituwa da wasu daga cikin jarumai matan ne, wanda ya yi amfani da salon zagi a kasuwa don aike musu saƙo a kaikaice. Wasu kuma ma dai na ganin la'akari da yadda a yanzu idan baka saki harshe ko zunguro sama da kara kan wani al'amari a masana'antar ba, ba za ka shiga kanin labarai har a yi ta yamutsa gashin baki tare da lugudan labba a kanka daga shafukan sada zumunta har zuwa rayuwar zahiri ba, wanda shi zai sa a yi ta surutu da ya maɗi a kanka kuma ka zama ko da yaushe ana sane da kai. Sai dai daga ƙarshe Musa Mai Sana'an ya ƙaryata tare da ruguje waɗannan hasashe da muka yi a kan kalaman da ya furta a cikin wancan bidiyo a wata ganawa da sashen Hausa na Muryar Amurka VOA Hausa. Kamar da yadda ya shaida wa wakiliyarsu Baraka Bashir a cikin tattaunawar tasu da ita, yana mai cewa.
Musa Abdullahi Mai Sana'a kuke magana da shi.
To dangane da bidiyon nan da yake trending, mun ga kana bai wasu 'yan mata shawara, shin a fim ne ko dai ba a fim ba ne shawara kake ba su aka ɗauka?
A fim ne, a cikin fim ne wani.
Wani fim ɗin kenan?
Eh, wani fim ne mai suna Kunnen Kashi.
Shin baka ganin masu kallo za su yi zaton bayanan da kake kamar kana dabawa 'yan fim ɗin Hausa wuƙa ne tunda
Abin ba wani magana daɓa wuƙa, ai mu sana'ar mu kullun tsaftace ta muke yi, kuma mun yadda sana'a ce, sai dai in mutum shi kuma abin da ya fahimta daban. Kuma ko a cikin sana'a ai dama so ake ka ba da wani abu na gudunmawa wanda yake na addini, wanda ko bayan ranka ko da ranka al'umma za su amfani da wannan abun. Ba wai kawai ana yin fim ba ne kawai ka yi fim don neman kuɗi, a ana so ka bawa ma addini hidima.
A taƙaice ma iya cewa wani sako kake son isarwa a yayin da kake musu wannan bayanan?
To ni abin da nake isar da sako, duk mutumin da ya shigo sana'a ko kuma yake a rayuwa, ya zauna yana da manufa a kowane irin hali. Abin da mutum zai yi a rayuwa, ya zama kana da manufa. Ko fim din zaka shiga ko fim zaki shiga, ya zama akwai manufa. Manufa kuma ta zama manufa mai kyau saboda rayuwa, musamman kuma ga 'ya'ya mata, ba kamar maza ba. To shine dalili.
Shin saƙon bai kama da jirwaye ba?
A sai dai ke kin ga dai yayi kama da jirwaye, amma ne to dama duk wani sako na duniya ai jirwaye ne mai kamar ruwa. Amma ni ba na yi ba ne don wani kawai, ni na ba da shawara ne domin Allah kawai, don mutane su amfana da wannan abin, abokanan sana'ata. Tun da yau idan ka kushe dan fim ko ka zagi dan fim, kai ma fa dan fim din ne.
Haka.
Kuma duk abin da ya samu dan uwanka abokin sana'arka, kai ma ya same ka, tunda sana'ar ku ɗaya, har abada ba a canja wa tuwo suna.
Eh, to da yake bidiyon ya ɗan ta kawo cece kuce akan kafar sadarwa, mun ta bibiya. Shin yana nufin kamar mata kamar su daina harkar fim kenan, ko kuwa dai kawai dai dai cikin sakonnin ne?
A'a, ni ban ce su daina yin harkar fim ba. Kawai dai ni dai na faɗi wannan sako ne, duk wanda ya shigo cikin sana'a ya tsaya ya tsaftace ta tsakaninsa da Allah kawai shine.